Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Sunana Yusuf Musa Magauri. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel din, muna so ku taimaka ku danna mana alaman subscribe da alaman kararrawa domin da mun saki sababbin bidiyon mu za a sanar da ku. Bidiyon mu na yau ina so in yi magana ne akan wani ɗan abu da ke ci mana tuwo a ƙwarya matasa, most especially matasa yanzu. Saboda matasa ne yanzu gaskiya ba kowane matashi bane yanzu ke da haƙurin zuwa ya fara sana'a har ya kai mu ya cimma wani mataki a rayuwa ba. So da yawa matasa yanzu suna neman, ya zan ce ne, easy way out ko kuma hanya mafi sauƙi da za su ga sun yi kuɗi kawai. So shi rayuwa ko mene a rayuwa a haƙuri ne, da haƙuri ake cimma komai. Saboda yanzu in ka lura, matsalan da ake facing yanzu shine na rashin wannan unemployment ɗin nan. Yanzu matasa na nan da yawa ba aiki, ka gama makarantar ma ba abin yi. So irin wannan ke ja wani zai zo ya ta zama shi yana ganin a'a, dole sai aikin gwamnati shi zai bashi aikin samun kuɗi, ko kuma ba zai iya zuwa ya tashi ya nima sana'a wanda zai fara yi a hankali ba. So da yana ganin shi da ya je yi sana'an da zai dinga samun naira 50, 100 a sama, yana ganin kai, wannan ba samun kuɗi ba ne. To ko mene dai a hankali ake farawa, domin in ka je ka tambaya masu Dangote, su ma da haka suka fara, da kaɗan kaɗan ne har suka kai matakin da suke yanzu. So matasa ya kamata mu dinga lura da me za mu makamma a rayuwa so da yawa, saboda sai ka yi haƙuri za ka taka wani matakin. Duk sana'an da ka samu ka haƙura da shi. Idan ka haƙura da shi, insha Allahu zuwa wani lokaci Allah zai albarkaci wannan sana'an naka, zai buɗa ma. A'a, ba wai ka ce kai yanzu kana son sana'an da ka je kawai za ka samu 100,000 a sama, 200,000. Ba wannan ba ne, ba kowane ba ne. Ba an ce babu irin sana'an ba, akwai, amma ba kowane yanayin ƙashin arzikinsu yake ɗaya da wani ba. Wani sai ka fara a hankali tukunna za ka zo ka kai mu wannan matakin. Wani kuma da ya fara za ka gano ya samu irin wannan kuɗin. So kowa ne sai abu nashi hankali. Kuma kakka zo na ka ce kana jiran aikin gwamnati. Yanzu aikin gwamnati wallahi ba tabbas, sai ka gama makarantar ba tabbas. So amma in ka zo ka nima sana'a, kowane irin sana'a ne ka fara, kakka ji kunya. In ka fara ka sa Allah a gaba, sai ka ga Allah ya taimake ka, ka zo ka cimma wani mataki a rayuwa. Idan kuma daga baya Allah ya zo ya sa kana sana'an aiki ya zo ya samu, falillahi alhamd, sai ka ci gaba da yin abin da kake yi. So matasa ya kamata mu dinga lura da irin wannan abin. So da yawa abin da ke bani mamaki, ko ce abin da ke bani dariya, shine zaka ga matasa suna da wani fantasy ne a rayuwa zan ce, ko wani dogon buri. Za ga namiji, kai baka samu ko sisi ba, baka da ko sisi, amma kana nan kana ga irin matan da nake son aura, fara, doguwa, yar gidan wane, bayan baka da ko sisi. Ko kuma a'a, ga irin motar da nake so in siya. To wanda ke irin wannan dogon burin, ta ina zai je fara sana'ar da zai samu naira 50, naira 100 a sama? Kaga irin wannan abun ba zai yi ba, saboda irin wannan dogon burin da kake yi baka tunanin wanda suke hawa motocin nan su ma a hankali ba suka fara, ko kuma masu irin wannan matan a hankali suka fara suka samu wannan kuɗin da suka aure irin wannan matan. So matasa ya kamata gaskiya a dinga rage irin wannan dogon burin. Sannan har da wani abu yanzu matasa da suka samu, wai shi wani abu wai Pi, ana jiran Pi ta fashe. To Pi ɗin nan ne har yanzu bata fashe bane ko koya? Matasa wallahi ya kamata a mu farka, ya kamata mu dinga amfani da lokaci yanzu, saboda ba mu san inda rayuwa za ta kai mu ba. Ga masu kallon mu a Facebook, ina so ka taimaka ka danna mana alamar like da follow. Ga masu kallon mu kuma a YouTube, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin da mun saki sababbin bidiyon mu za a sanar da ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi.